The International World Order, haka suke cewa wai duniya ya zama addini ɗaya. To wannan shine maganar da nake so zai. Wai game da addini ma sai suka ce dole addini ya zama guda ɗaya. Amma sai suka ce duk duniya masu taurin kai su ne musulmi. Kirista abu ne mai sauƙi ya ba da goyon baya da haɗin kai akan duk abin da ake so, balle ba Yahude da dama addinin shi bai dame shi ba. To shine sai suka bullo da wata shegantaka da suka sa mata interfaith. To wannan interfaith na daga cikin sharrin da wajibi ne mu tsaya mu faɗakar da musulmi. Wato ƙungiya ce ake samun wasu malumma, kaji na ce malumma ba malamai ba, wannan kuma Hausa ce irin ta ta kananci. Ake samun lalatattun malamai, sai a je a samo fastoci, sai a rinka haɗa su, wai suna yawo, wai suna wa'azi da nufin samar da haɗin kai da zaman lafiya. Amma fa bari ka ji, a wurin wannan wa'azin fa musulmi ba zai sake yayi magana duk wani abu da zai bakanta wa Kirista rai ba. To kaga ba za a karanta Qur'ani ba kenan. Dan in dai za a karanta kulya a wurin, kulya kadai, kaga izu ɗaya kenan. To matsala ta faru a wurin. Da ana cewa qul ya ayyuhal kafiruna, to da Reverend Jacob ake. To sai a ce banda irin waɗannan ayoyin. Sannan shi fa Jacob idan ya miƙe zai ce in the name of the Father, the Holy Spirit, the Holy Ghost, zai kawo wannan aƙida ta Allah uku ne. Amma kai kuma musulmi ba sai a ce kada ka ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa, sai a ce kai kar ka kawo, amma shi ya kawo nashi. Jama'a, wannan ita ce interfaith. Abinda suke so wani sabon addini ne ake so ainihin wato a bullo da shi. Wai musulmi su kawo abubuwan da ke cikin addininsu wanda Kirista in ya gani ba zai kyama ba, ba Yahude haka. Yahudawa su kawo, su ma Kiristoci su kawo, shikenan sai a haɗu a fitar da wani addini mai suna wai addinin Ibrahimiyanci. Wai musulmi ya da Ibrahim, Kirista ya da Ibrahim, ba Yahuda ya da Ibrahim. To waɗannan 'yan interfaith, jama'a, za ku yi mamaki. Matasanmu sai ku lura, da zaran ka haɗa haddaka ta Alƙur'ani, sun fara jin ka fara wa'azi bayan magariba da isha ko bayan sallah asuba, sai su fuskanci akwai haɗari in aka barka kai ƙarfi. Sai marmaza a jaka, sai a ce ana da taro da kai a Abuja. A je a haɗa ka da manyan fastoci, a sauke ka a Nikon Noga, ka ga nabgegiyar mota irin ta gwamnan garin ku, a ita ake ɗaukan ka, ka gan ka ɗan tsako da kai, amma na ce maka sheikh, sai ka ji kai kanka ya yi faɗi. Kai kuma sai ka yaudaru wai tunda an ce maka sheikh, sai ga an buga ka a jarida ana cewa ka zama daraktan zaman lafiya. Wai daraktan zaman lafiya ne kai. A zuwa baka kuɗi nan da nan ka sai gida, nan da nan ga motoci. To baka sake irin wancan wa'azi na azahar da la'asar ko wa'azin bayan magariba da isha ko bayan sallah asuba. Jama'a, wannan shine interfaith. Amma dan girman Allah, idan akwai wani ɗan ƙungiyar interfaith a wurin nan da yake da inkarin abubuwan da na faɗi, kar ya bar wurin nan sai ya ɗaga hannun shi ya ce ba haka ce manufarsu ba. Haka idan akwai wani ɗan ƙungiyar interfaith da ya ji wannan kaset ɗin, kar ya sake ya ja baki ya shiru ya ƙuƙuni a gefe, je Zariya ya same ni. Amma 'yan interfaith 'yan faɗa da addinin musulunci ne, suna yawo sai gwamna ya musu masauki, ya ba su ainihin abinci. In fact, yau kamar wata 3 da ta wuce ko wata 4 fa, da suka dira jihar Adamawa a Yola fa, har motoci aka bi duk gwamna ya rarraba musu da malaman da fastocin, saboda wai su 'yan interfaith ne. Amma ka je ka ga malaman da ke cikin garin Yola suna fama da talauci, suna neman a sai musu jancen da za su rinka zuwa sallar Juma'a da shi. Amma an ba 'yan interfaith sababbin motoci a matsayin cewa wai su 'yan ƙungiyar samar da zaman lafiya ne. To ina son kusan cewa wannan wani aiki ne ake wa Yahudawan duniya. To.
A cikin wannan addinin namu na musulunci, to 'yan Shi'a sun yi kwangilar wannan dakon, shine aqidatu taqrib, wai aqidar haɗin kai. Don haka zindiƙai irin su Ibrahim Zakzaky sai suka ainihin wato tsara wani abu wai da suke kiran shi wai usbu'ul wahada, wai makon haɗin kai. To gaskiya bai halatta mu ɓoye muku ba, malaman Ahlus sunna daga cikin malaman Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wallahi tallahi ku faɗaka. Saboda yanzu malaman Izala suke ɗaukowa suna cewa wai su ne ba su da zafi. Akwai malamin da yake jama'a yana bakar gaba da da'awar da mu muke yi, a halin ba abin da da'awar mu ta saba da'awar Izala ko da harafi, amma fa yana gaba da ita. Sai ga 'yan Shi'a sun ɗauko shi bara a wannan makon. To tambayar shi ne, yana gaba da su Albani amma kuma yana da haɗin kai da su Zakzaky? Mutanen da suke zagin sahabbai, mutum ya zagi sahabbai jiya, yau kuma sai zo ya ce a haɗa kai a musulunci. In aka zo sai ka tambaye shi ina zagin da kai jiya, domin in mutum ya zagi ubanka a jiya, a yau ya zo kuma ya ce shi babban amininka ne, ba ka amintuwa da wannan kalma sai ka binciki ma'anar ta jiya. Mutanen nan sun zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sannan 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa ku ne kuka ainihin ɗaurewa 'yan Shi'a gindi a ƙasar nan, kuna ba su masallatai, sannan sarakunan gargajiya. To amma fa ku je ku ji wani kaset na da na shi na sa mishi Munafunci Dodo Ne. Sunan kaset ɗin kenan, Munafunci Dodo Ne. Wannan munafunci na ai accommodating 'yan Shi'a a masallatan sarakuna da masallatan 'yan ɗariƙu. Ku je ku binciki tarihin Iraki. Ƙasar Iraki duk inda ka ji yanzu ana cewa masallacin 'yan Shi'a, 'yan Shi'a ba sa yin masallaci. Masallatan 'yan ɗariƙu ne, mabiya ɗariƙun Shaziliya. 'Yan Shi'a za su rinka zuwa suna wa'azi. Idan suka yi ƙarfi sai su tashi su kashe malaman, su bubbuge limaman, shikenan sai su karɓa masallatan. Yau bai wuce wata 5 ba an yi haka a unguwar Rigasa a Kaduna. 'Yan ɗariƙa suka bar 'yan Shi'a shekara 20 suna wa'azi a masallacinsu. Da suka ga sun yi ƙarfi sai suka yi yunƙurin su ainihin ƙwace masallacin, shine 'yan ɗariƙa suka yadda. Yaƙi aka yi, aka yi kashe-kashe da ƙone-ƙone a Rigasa. A Rigasa, duk wanda yake jin wannan ƙasar ɗin, karka ce ƙarya ne ko gaskiya, tafi ka je Rigasa, ka je ka gane wa idanka, ka ce ina masallacin 'yan ɗariƙa na Rigasa, ka je ka same su ka gani. Saboda haka 'yan ɗariƙa kun tafka kuskure. Gabar ku da kuke da mu, wai kuke ganin cewa wannan gaba ta sabbaba ku buɗe wa 'yan Shi'a masallatanku su zo su zagi sahabbai wai dan mu mu ji zafi. To mu kam ta wani fannin sai mu ce madalla, wato an zagi sahabbai mu ne ke jin zafi, ku ba kwa jin zafi. Tsakani da Allah, in an zagi sahabbai ku ba kwa jin zafi, mu ke jin zafi. Na ɗaya kenan. Na biyu, malamai na Izala, wallahi tallahi ko ku ƙi ko ku so, mu da ke da'awar salafiya 'yan uwanku ne 100% tun daga duniya har lahira. Laifin da kuke ganin mun yi muku mun ƙi shiga cikin ƙungiyar ku, wannan ba laifi ba ne, kitaban wa sunnatan ba laifi ba ne. Kamar yadda kuma da kuka ce za ku yi da'awar sunna ɗin, ba laifi ba ne ku kasance duk inda za ku kasance, amma an ce Allah ya ce Annabi ya ce ka ku yi faɗa da shi. Amma cewar yau wai malamin Izala ne su Zakzaky za su gayyato shi ya zo wai zai musu wa'azi a wa'azin haɗin kai, gobe ba zai ji kunyar Allah da kunyar jama'a shi ba kuma ya ce zai wasu Zakzaky raddi akan sun zagi sahabbai? In da bai sani ba, idan kuma ya sani sai a ce da da yake cewa masu zagin sahabbai kafirai ne ko zindiƙai ne, yau ya aka yi waɗannan masu zagin sahabban Wato shi kawai duk jama'ar da za su tara mai ƙasa su ce kai mai son zaman lafiya ne, kai ka iya wa'azi. Yanzu don girman Allah jama'a, ba za ku yi mamaki ba a ce 'yan Shi'a za su gayyato malamin Ahlus Sunna, wai a ce wai an zo usbu'ul wahada? To tukuna dukkan wani haɗin kai ya kamata ya zama yana da criteria, ya kamata ya zama yana da qawa'id da zawabit da shurut. Shine a bisa wani tsarin kuka haɗa kai. Shi dai ɗan Shi'a ba shi da tanazuli har abada, na son ka gane. Duk yadda kuka yarjejeniya da ɗan Shi'a akan an haɗa kai ko gobe duk abin da yake akai zai ci gaba, ba zai sassauta ba ko misƙala zarratin. Ya kamata ku gane wannan. Ku tambayi Malam Mustapha Siba'i, shine shugaban 'yan Brothers na ƙasar Suriya, mai littafin As-Sunnatu wa Makanatu wa fi Tashri'il Islami. Da kanshi ya ce suka je suka yi haɗuwar kai da 'yan Shi'a akan cewa to an haɗa kai, an haɗa kai, an haɗa kai, shikenan. Sai ya ce to amma akwai matsalar zagin sahabbai. Ya ce yana kawo wannan auren taron da sai suka kau da kai. Ya ta magana sai suka kau da kai. Aka tashi, ya ce sai suka koma suna zagin sahabbai. Sai dawo ya ce to amma wani haɗin kai ne za mu yi mu da ku kuna zagin sahabban da muka yarda da su? Saboda haka wannan aƙida da suka ɗauko wai suna cewa haɗin kai, sun zo sun shiga 'yan ɗariƙu. Yanzu 'yan ɗariƙu yadda suke maulidi shekaru 30 haka suke maulidi yanzu? Ni an haife ni a Muciya, na girma a Muciya, gida ɗaya ake maulidi, ƙofar gida Alhaji Hamisu ɗan Ƙabalu. Tsofaffi ne za su taru a ɗan sanya fitulun ruwa, a samu wani malami ya tashi ya karanta ɗan ɗarani, wani ya karanta Alburda, su fashe da kuka su tashi su tafi gida, shikenan sun yi maulidi. Haka ake yada. Amma yanzu maulidi ya zama jama'a da majaujawa. Ban san me kuke kiranta ba, majaujawa ita ce gangar Kiristoci da bajujala ko to irinta suke bugawa, sannan da fegila da duk kaya irin na Kiristoci da janjami a maulidi. Maulidin Manzan Allah a sa kayan Kiristoci? To 'yan ɗariƙa, ku dawo cikin taitayinku. Mu masu wa'azi ne, ba wanda harshe ɗan yana wurin nan sai mun yi mushi wa'azi. Jama'a, wa'azi muke muku, wallahi tallahi ku dawo cikin taitayinku kafin lokaci ya zo da za ku ce kaico, an gaya mana maganan nan mun ƙi ji. Yanzu haka matsalar 'yan Shi'a tana ƙarƙashin hukumar tsaro ta Najeriya. Explosive devices suka zo da su, bama bamai suka zo da su daga Iran, suna nan an kama su. Suwa za su yaƙa? Suwa za su yaƙa? In ka ce Ahalus Sunna kaɗai, kayi kuskure. Duk wani wanda ba su ba, duk wani wanda ba su ba. Malam Umaru ɗan mai shiya, Allah ya ji kanshi, izala yake suka kashe shi? Ba izala yake yi ba, amma raddi yake musu. Sun kashe shi ko ba su kashe shi ba? Sannan ka bincika kafin shi mutum nawa suka kashe a ƙasar nan. Zakzaky tura mutane yake, sai ya turo wanda yake daga Sokoto, sai a tura su Gombe, su za su je su kashe wani. Don mai? Don su ɓadda sawu. Yaro aka ɗauko tun daga Argungun ya zo har masallacinmu inda muke tafsiri, su aka sa su datsi ɗaya daga cikinmu, Malam Musa Sahabi, yana tafsiri. Da aka kama ya sai ce shi daga Argungun yake. Da ya zo sai da aka ba shi koyarwa ta yadda zai yi ta'addancin a cikin gidan Zakzaky na kwana 3. Kama su aka yi a lokacin mun ta ɗauki ba daɗi da su a Zaria. Saboda haka waɗannan zindiƙai jama'a, wallahi tallahi duk maganganun nan da kuke wai za a yi haɗin kai, za a yi kaza, kuna ɓata kanku lokaci. Babu wata aƙida ta takrib. Haɗin kai shine duk inda kake ka bi gaskiya wadda ka san ita ce gaskiyar da ba son zuciya. Duk inda nake in bi gaskiya, gaskiyar da na san babu son zuciya. Amma in dai sai an zo an yi wani taro na biki, to ka nuna mana fa'idar da taron zai kawo. Ina jin duk Najeriya babu ƙungiyar da ta fi kusanci da junanta irin Izalar Jos da Izalar Kaduna, don tare suke.
Kuma abin da ya raba su ba addini ba ne, matsalar kuɗi ce ta raba su da shugabanci. Ko ba ita kenan ba? Ita kenan, ita ta raba su. Izalar Jos ya ce laya halacce ko izalar Kaduna? Akwai wanda ya ce a sha rubutu ko guru da laya? Ashe matsalar asali wadda ta haɗa su shugabanci ne da kuɗi. Amma nan Dr. Ahmad ya zo yi ƙoƙarin haɗawa, haɗin kan yayu. To in ya zama waɗannan da suka fi kusanci da juna sun kasa haɗuwa, sai kai tunanin yanzu irin mu ɗin nan da muka yadda cewa yadda Fir'auna yake kafiri, haka faɗan Shi'a yake kafiri, sai ka ce kanmu zai haɗu? No, kuna ɓata kanku lokaci ne, kuna ɓata kanku lokaci ne. Saboda haka magana dangane da sassauci, wai za ku yi wa'azi, wai ku kira su, a'a, idan za su zo jin shiriya kuma ba ta'addanci zai kawo su ba, to wannan wani abu ne daban. Amma a ce wai su zo, wai su ma a ba su damar su yi magana game da aƙidarsu, wai su fito gidajen rediyo suna cewa wai kowa ya ba da goyon baya akan a haɗa kai, wai sai wasu tsiraru da ake ce musu ahalus sunna, wai har bana suka da suna cewa su ba su san wasu ahalus sunna ba in ba masu Tijjaniya da Ƙadiriya, su ne kawai ahalus sunna. To kaji wata ɗirkaniya kuma, kaji wata ɗirkaniya kuma. Saboda haka gaskiya jama'a, wannan kwangila ce Shi'a suka ɗauka ɓangaren waccan kwangila ta interfaith, shine za su yi ƙoƙarin haɗe kanku. Idan aka haɗe kan fa, za su ba da wala'inku zuwa ga kafirai. Duk wannan hayaniyar da kuke jin ake yi da Iran fa, wallahi ana yaudarar duniya ne. Da Iran da Amerika bakinsu ɗaya, da Iran da Amerika bakinsu ɗaya, ana yaudarar duniya ne kawai. Sannan jama'ar musulmi ba za ku yi mamaki ba, yanzu Ibrahim Yakubu Zakzaky, shugaban 'yan Shi'a na Najeriya, ya rasa ƙasar da zai kai ɗan shi na farko Muhammadu karatu sai Ingila. Tsakani da Allah, ahalus sunna da 'yan ɗariƙanku da kowaɗanne irin ku tsaya ku yi tunani. Ingila ya ɗauki ɗan shi na farko ya kai. Sannan a Zariya duk babu wata makaranta ta musulunci ko da take da Islamic background, sai makarantar Tabo, sai makarantar Anti-Theresa ko Anti-Grace, makarantar arna. Tsakani da Allah, dan girman Allah, wannan magana in ka ji ta gobe ka je ka tambaya a Zaria ina ya saka 'ya'yan suke karatu. To waɗannan mutane Turawan Ingila da Amerika suke wa ainihin kwangila, amma wallahi siyasa ce ake yaudarar da jama'a. Da can da'awar da mai ta fara da fada da ɗagutu, yanzu kaji ana zagin ɗagutu? Yanzu sahabbai aka koma zagi. Wa hadha huwa baitul qasid. In ba haka ba, yaya da'awar da ta fara fada da ɗagutu, ɗagutu ƙaruwa yayi a Najeriya daga shekara 30 zuwa yanzu, ba raguwa yayi ba. Amma kuma yanzu an daina magana ɗagutu. Yanzu duk inda aka zauna sai dai ka ji an ce Aisha mata Annabi ta ci amana shi, mayaudariya ce. Yo, wannan ne musulunci? Sai a cika titi wai yanzu jama'ar musulmi a lokacin maulidi. Mutanen nan jama'a ba sa mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba ko kafircinsu ya kawo nan irin wannan. A lokacin maulidi sai a samu wai wani shaidani, wai shine Ibro, wai Ibron manzon Allah. Suna yin haka anan? Ibron manzon Allah, wai Felan manzon Allah, Bob Malin manzon Allah. Sai a samu kowane shashasha sai a yi mishi shiga. Amma a cikin tawagar kaf, kaga wanda aka sa shi da siffa ta dattijo aka ce Abubakar ɗin manzon Allah? Kaga wata dattijuwa da aka sa mata hijabi aka ce Khadija manzon Allah? To jama'a, manzon Allah bai da Abubakar, bai da Khadija, amma yana da Ibro. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Waɗannan mutanen ba su mutunta manzon Allah ba. Saboda haka jama'a, wannan aƙida babu abin da take da shi na sassauci ko bambanci daga duk abin da ka san muke faɗi a baya.
Don kullum matsalar sai a ce amma ai waɗannan 'yan shi'an da kuke magana ai ba irin 'yan shi'an da ba ne waɗanda suke kaza. 'Yan shi'an yau sun fi haɗari fiye da 'yan shi'an da suka rayu shekara 500. Sun buɗe tashoshi sun fi guda 30 akan Nilesat. Ƙarara za ka ji sun fito suna cewa Abubakar kaza da kaza, Umar kaza da kaza, Aisha, Hafsa kaza da kaza. Sannan kuma wa mutanen da ke cewa a zo a haɗa kai, wai sai ka ji sun ce ba wahabiye, kare, jaki wanda jinin shi ya halatta. Ku da kuka ce za ku haɗa kai, ya kamata ashe haɗin kanku nemi kowa ma da kowa ya zo. Amma za su yi haɗin kai a banda wahabiyawa. Suwaye wahabiyawa? Na hannu mu. In kana tabi'u Ahmadu mutawahiban fa ana almuhib fa ana muqirru bi annani wahabi. Haka mullahi ce idan dai har mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan mabiyin alwahabu shine ba wahabiye, to gani ni ba wahabiye ne. An fi sharika anil ilahi falaysa li rabbun siwal mutafarrid alwahabi. Dan haka jama'a, waɗannan su ne saƙonnina na ƙarshe. Daidai ne musulmi su haɗa kai, ba aibi ba ne, amma a haɗa kai akan gaskiya. Amma wallahi duk inda aka samu ɓarawo ya ce a je a haɗa kai da DPO, to akwai rashin gaskiya. DPO kuwa duk da yadda suka haɗa kai da sarkin ɓarayi, to yana jiran EFCC ta kama shi. Saboda haka tsakanin DPO da sarkin ɓarayi akwai haɗin kai? To duk malamin da aka gan shi wurin haɗin kan 'yan shi'a jama'a, akwai alamar nifaƙa a cikin harkar malanta shi. Saboda haka malamai ku ji tsoron Allah. Kuma shi'a wallahi tallahi malamai dole ku fito ku bayyana ɓarnar da ke ciki. Sannan duk wata barazana da za a yi muku, a ce ai gashi nan saboda rabuwar kanmu, gashi nan yanzu kiristoci sun tsaye da ɗan takara guda kaza kaza. Waye ya ce mu raba kan? Ba muna zaune lafiya suka je suka ɗauko kwangila daga Iran suka zo suka raba kai ba? Su mayar da kwangilan mana su ce ba za ta yiwu ba. Ko kuwa wai wato wasu ne aka samu su kuma suka koma gefe guda, wai sai su ce dan menene kuke sukar 'yan uwanku musulmi? Ai sukar 'yan uwanku musulmi ita ta ba da ƙarfi ga kiristoci suka yi ƙarfi. Ai kiristoci ba sa sukan 'yan uwansu. Waye gaya maka kiristoci ba sa sukar 'yan uwansu? Kuma ƙaddara haka ne yadda ka faɗi, addinin da ya lalace dan me za su soki 'yan uwansu? Shekara Annabi Isa 350 da tafiya, wani la'ananne mai suna Bulus, Paul, ya zo ya gurɓata addinin. Ba Yahude ne, ya zo bayan ya gama kashe mabiya Annabi Isa, ya jikkata, ya raunata, ya yi barna, sai zo ya ce wasu Barnabas da sauransu shi ya tuba kaza kaza. Gashi nan dai shikenan ya zo ya haifar da rudani, ya je haɗa kai da sarki Constantine, ba ma guje ne, suka zo suka kawo aƙida Allah uku a cikin Bible. Aka zo aka rikita Bible. Don haka ya zama a yau duk kiristan da ya san Bible na gaske, in kai mishi tambayar da Ahmad Deedat ya yi, is the Bible God's word? Shin Bible magana Allah ne? Ƙarya ike ce maka yes. Saboda haka yanzu suka zo suka bugo wani Bible mai suna Red Letter Edition. Shine duk inda ka ga an rubuta da jan biro da ja, to nan ne kawai magana Annabi Isa, sauran fa duk magana wasu karti ce. Duk inda ka san ake sai da Bible, ka je ka ce kana son Red Letter Edition Bible, Bible ɗin da yake da rubutu da ja, inda jan yake bai wuce kashi 15% ba, shine kawai magana Annabi Isa, sauran fa maganganun karti ne. 'Yan mata sun tashi a America sun ce America ƙasa ce ta 'yanci, don haka tun da ake jin malaman kiristoci na wa'azi sai a ji suna cewa Jesus the Son of God, Isa ɗan Allah, ba a taɓa jin an ce daughter of God ba. Allah bai da ya mace, sai suka ce ba su yadda ba. Sai suka kai ƙara majalisa, sai aka kira fastoci da reverend fathers da fada, to ku zo ku yi gyara fa, kun san mu ƙasar mu ƙasar yanci ce. Suka ce ai littafin Allah ne. Aka ce to ai nan America ce, ƙasar yanci ce, in dai kuna son littafin ai wa'azi da shi nan dole ku gyara. Suka je suka haɗu da malaman turanci, aka ce to abi duk inda son yake a cire a mai da shi child, ya zama Jesus the child of God. Ka je ka samu The New American Standard Version. Za ka ga duk inda Son of God yake an cire an sa Child of God. Waɗannan mutanen su ne za ka yi mana misali da su. Yanzu zai yiwu duk inda kalma kaza take a Qur'ani a ba a ciccire ta a canza ta, haka Qur'ani yake? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. An fahimta jama'a? Shi yasa jaridarsu da mujallarsu ta Vatican ta fitar da cewa 50,000 errors in the Bible. Suka ce kurakurai da shirme guda 50,000 a cikin Bible. Na haka sai suka ce the most dangerous book on earth is the Bible, so keep it under kit and lock. Suka ce duk duniya littafi mafi hadari shine Bible. Na haka zaman lafiya a saka shi a daka a kulle, kar a bar shi ya fito. Jama'a, waɗannan mutanen za ku yi mana misali da su, ku ce gashi nan su sun yi kaza? A'a, ku je ku binciki inda kuskurenmu yake. Amma kuskurenmu ba ya danganci wa'azi ne a ce kaza bid'a ba, kaza kafirci. Wallahi jama'a, duk malamin da ba zai muku wa'azi ya ce kaza bid'a, kaza kafirci, kaza fasikanci, kaza ba daidai ba ne, wallahi ba malamin addini ba ne. Domin ƙur'anin da ya zo, ya zo ne da layi ɗaya. Suratul mu'minuna ce a ƙur'ani akwai kafiruna, haka ne ko ba haka ba? To duk in ka gama zaman lafiyan naka, in ka zo qul ya ayyuhal kafiruna, ya za ka yi? Tunda dai kai baka so ka bata musu rai. Kai jama'a, waɗannan fitsararrun fa yanzu suna nan cewa suke wai a daina cewa Kiristoci kafirai, wai a rinka ce musu abokan zama. To abokan zama, eh, to a daina karanta Ƙur'ani kenan. Dan dai Allah Maɗaukakin sarki duk inda ya tashi magana ce musu yake kafirai. Shi yasa wani malami ya littafi ya raddi ga irin wannan, ya ce na'am ya doktor, innahum kuffar. Ya ce sunansu kafirai. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Haka Allah ya kira su kafirai. Da kai ma ka kira su kafirai. Iyakarta kenan. Haɗin kai kuma musulmi dole ne kai ka ji tsoron Allah, abin da ka san kake baka da dalili a kai ka bari. Sannan ina majalisun sarakuna da suke haɗuwa a Kaduna da sunan majalisun addinin musulunci under the platform na Jama'atu Nasrul Islam? Me yasa ake kai muku matsala azumi? Me yasa aka kai muku matsalar Bello Yabo da Bello da Musa Lukuwa kuka zauna kuka tattauna? Me yasa ba za ku tattauna matsalar Zakzaky yana zagin sahabbai ba? Idan an ci doki ya zama laifi, ba fa laifi ba ne. Idan an ce zakka, in an duk abin da aka ce kun ce ba daidai ba ne. Amma me yasa ana zagin sahabbai? Amma wallahi da na je na samu shugaban kwamitin, sai ce wai shi gaskiya bai san ana zagin sahabbai a ƙasar nan ba. Wallahi tallahi har gida na same shi, na ce mishi, malam, me yasa za ku tuhumci su Malam Musa Lukuwa sun ci doki? Ana cin kare da alade a ƙasar nan. Kuma na ce addinin musulunci yana da custodian ne a ƙasar nan? Addinin musulunci yana ku iyayen gidan addinin musulunci ne? In an zagi annabi ba sa magana, shiru suke. An zagi sahabbai ba sa magana, wai sai an ci doki za su yi magana. Ka duba irin wannan abin jama'a. Ya za ku mayar da addinin musulunci ya zama ku yi packaging ɗin addinin musulunci in the cultural baggage, ku nannaɗa addinin musulunci kamar goro ku zuba aljihu. Abin da kuka yadda shine musulunci, abin da ba ku yadda ba ba za a yi magana akan shi ba. A ƙasan nan Kiristoci su zo su zagi manzan Allah, mutanen nan su yi shiru. In an yi hayaniya sai su ce za a tattara tsummokarai za a aika wa musulmin da aka kashe. Abin da suka iya yi kenan. A ƙasar nan an samu zindiƙin mutumin da ke da auren mata fiye da huɗu, 80 da wani abu. Da suka haɗu suka hukunta shi suka ce ya zama kaza, ya zama kaza, da aka je aka kai musu na goro sai suka ce sun janye fatawarsu. Ku je ku tambaye su, ku je ku tambayi shugabansu na ƙasa, an ba su miliyan 100 don su janye wannan fatawa ta wancan mutum na Naija ko ba su janye ba. An ba su, sun karɓa, kuma suka fito gidan rediyo suka ce sun janye fatawarsu.
So ba zai yiwu a ce kawai sai matsala azumi ba. Matsala azumi mu ko ba su sa mana baki ba, mun san za mu iya gyara mu. Amma muna neman matsala da mata ummu bihil balwa, a zo a cikin gari ana zagin sahabban manzan Allah, 'yan iska su cika titi, su cika titi jama'a. A samu wani ɗan iska ya shafa bula a fuskar shi, wai a ce wai Ibro na manzan Allah, Bob Marley na manzan Allah, Pele na manzan Allah, golan manzan Allah, 'yan iska kuma a ƙasan musulmi, kuma sarakuna kuna ji. Kuma wallahi ina gaya muku, ku shirya abin da zai faru, domin idan jama'a suna resisting wata ran ba za su yi ba. To amma matsalar Najeriya shine ne, idan matsala ta fara ci, duk yadda za ku nemi a yi tackling ɗinta ba za a yi ba, sai a batta sai ta yi ƙarfi, sai a ce wai ana da bindiga. Tambayi gwamnatin ta sha wuya a Maiduguri da Yobe ko bata sha wuya ba kan Boko Haram. Amma Malam Ja'afar wacce nasiha ce bai musu ba? Duk Najeriya babu mutumin da ya musu aikin da malamin arziki yake yi game da wannan bala'in irin Malam Ja'afar. Amma ba su ɗauki mataki ko ƙwaya ɗaya ba. Ya zaunar da su, ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ya zaunar da su waɗannan har ta kai ya fito ƙarara ya faɗa. Mu a kaset muka ji yana cewa mu fa manufanmu ba a yi amfani da ƙarfi ba, ba a yi amfani da bindiga ba, amma manufarmu shine ya za a yi maganin matsalar da take buƙata a sa mata ruwa garwa ɗaya a kashe ta, ba wai sai an zo ana ta zuba tankunan ruwa ba ta mutu ba. Ku saurari laccata da ne na sa mata karan bana maganin zoman bana. Da suka yi wannan abin mai na ce? Cewa ne duk wannan abin da suka yi sun kashe maciji ne, ba su kashe kanshi ba, domin kun bar aƙida ta yaɗu. Yanzu waɗannan aƙidojin na Shi'a yanzu an ɗauka matsalar Albani ce, matsalar Malam Sa'idu ce da 'yan Shi'a. Don haka kowanne gwamnati ta ja baki ta yi shiru. Ran da abin ya zama ƙamari fa, sai ka ji an ce to gaskiya saboda Allah ya kamata manyan malamai ku fito ku bayyana wa mutane haɗarin wannan abu. Me ba a faɗi ba? Jama'a, tun ina faɗin haɗarin Shi'a, 'yan uwana Ahlus sunna ne ma wani lokacin sai su ce ƙarya ne. Saboda me? Sai a ce wa aka taɓa ganin yayi haka? Har abin ya fito ƙarara. Ba da jimawa ba wani babban mutum da ya je ƙasar Iran ya daɗe, yau mako guda muka haɗu a Abuja, me yake cewa? Ya ce ya fi shekara 20 na ji wasu kasusuwa naka. Ya ce duk abin da ka faɗa sai gashi na je na gani da kaina. Sai na ce to amma bayan haka wani mataki za ku ɗauka? Wani mataki za ku ɗauka? To bari in gaya muku, idan dai kun ga yadda fitinar Boko Haram ta haɗu ko ta zama matsala ko, to fitinar Shi'a sharrinta ya fi na Boko Haram. Dan bari ku ji. Duk duniya babu wata gwamnati da ke goyon bayan Boko Haram. Ina son ku ba da hankalinku haka. So duk abin da suke yi suna yi ne da iya abin da suke da shi. Amma ku dubi yadda suka galabaitar da gwamnati. To balle waɗannan waɗanda gwamnatocin duniya suke mara musu baya. Duk duniya babu wata gwamnati da ta ɗibi 'yan Boko Haram a matsayin gwamnati ta je ta training ɗinsu, personal training camp ne. Amma daga Najeriya nan ake ɗiban 'yan Shi'a a je da su Lebanon, officially a yi training ɗinsu, a je da su ƙasar Iran a yi training ɗinsu daga Najeriya nan. Me kuke tunani ran da fitinar 'yan Shi'a ta fara? Sannan saboda sun zama highly trained, sun gama ƙwarewa yanzu, sun iya sarrafa makamai, shine aka fara turo musu makaman. Kuma waɗannan makaman da ake da'awar an kama fa, a yanzu haka suna da ninkin ba ninkinsu a ƙarƙashin ƙasa a ƙasar nan. To amma wane mataki hukumomin mu ke ɗauka? A'a, yanzu fa saboda Zakzaky ya iya yaudara, yanzu ya koma shi ma ya shiga interfaith fa. Shi darakta ne shi ma wai na zaman lafiya, Zakzaky. Wai darakta ne na zaman lafiya, kaga ya zama ɗagutu ke. Shi ma yana cin albashin gwamnati, ya zama ɗagutu. Saboda haka wajibi ne al'umma mu su faɗaka. To duk me maganin wannan shine mu dawo magana ta ta farko. Malaman ku ga sunan suna karantar da ku. Wallahi dole ne ku yi wa kanku kara, ba ku yi musu ba.
In ka zo Malam Sa'idu na karatun Bukhari ko yana tafsiri ka zauna, baka taimake shi ba, kanka ka taimaka. Dan shi ya riga ya gama haɗa kashi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka idan malaman ku na karantar da ku, zama za ku rinka yi. Duk wannan hayaniyar da take faruwa jama'a, ta faru ne sakamakon malamai da ba sa zama suna karantarwa. Ta faru ne sakamakon malaman da ke zama suna karantarwa, ɗaliban ba sa sauraron su. In ka saurari Malam Jafar a ƙasar din ya faɗa, ya ce hanyar da za a yi maganin wannan fitinar shine duk wani malami mai ilimi ya rinka fitowa yana karantarwa. Sai ce saboda garurukan da ake karantarwa babu irin wannan fitintunin, babu irin waɗannan fitintunin. Duk garin da aka samu wani malami ya daure yana karantarwa, duk fitinar da ta zo za ka ga an yi atakin ɗinta. Amma duk garin da suka zauna sai dai kaset ya zo, kaga ustazu yana ta zufa, ya ce ai ga wani kaset, kai an ci uban suwa na cikin kaset ɗin, a'udhu billahi. Kaji kai da za ka yi magana cewa an tattauna mas'ala kaza ta usulul fiqi, sai ka ce an ci uban suwa na kaset, ka zama ɗan daba. Ina fata an gane.